Cikin wannan shiri na Hasken Alƙur'ani, wanda ta cikinsa za mu dinga tattaunawa wasu batutuwa da Alƙur'ani ya zo mana da su waɗanda suka shafi rayuwanmu da kuma makomanmu. Ita kalmar alhamdu, akwai wasu kalmomi guda biyu waɗanda suke kusa da ita ta fuskar ma'ana. Akwai kalmar ashukuru, sannan akwai almadhu. In an ce ashukur shine godiya, almadhu shine yabo. To amma waɗannan ɗin suna shiga juna ta fuskan ma'ana, waɗannan kalmomi guda uku, duk da kowace tana da kuma abin da take keɓanta da shi ta fuskan ma'ana. Ani ya karantar da mu duk wani abu da za mu yi wanda muka sa a gaban mu muka tunkare shi, matuƙar dai wani abu ne na alheri, wani abu ne wanda yake mai amfani, mu buɗe wannan abu da ambatan Allah, mu buɗe wannan abin da bismillah. Yasa za ka ga wani lokacin a cikin aya ɗaya Allah ta'ala sai ya maimaita sunansa na Allahu sama da wato so uku, ya maimaita so da yawa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.